Ciwon shuga yana cikin abubuwan da yake kawo damuwa da ido. Ciwon shuga tana cikin abubuwan da take kawo makanta a mutane gabaki ɗaya a duk duniya. A cikin cututtuka da ciwon shuga yake kawo a ido akwai ita glaucoma, wato BP na ido. Wani lokaci ana gwada ita BP da yake cikin ido, zaka ga BP ya tashi. Hakan nan yana da babban illa don yana iya cinye ita jijiyan ido wanda yake taimaka kowa da kowa ya iya gani. Banda haka kuma ciwon shuga yana iya kawo cataract, wato yana, sai ka gan wani farin abu ya rufe wurin bakin idanu. Taruwan shuga ne da ya daskare sai ya rufe wurin bakin idanun mutum, sai ka ga mutum ba iya gani sosai. Haka nan ita ciwon shuga tana iya kawo retinopathy, wato jijiyan idanu wanda yake ba mu idanu jini zai iya toshewa ko ya fashe. To wannan in ya faru, ita retina wanda take taimaka kowa da kowa ya iya gani za ta samu damuwa, sai ya iya kawo makanta. Ciwon shuga kuma yana iya kawo cututtuka a ido, sai ka ga wani lokaci idanun yana ruwa, wani lokaci yana kwansa. Don haka kowane mai ciwon shuga ana ba da shawara kowane shekara gwada lafiyan idanunka. Muddin akwai damuwa, za su iya ce kana dawowa kowane wata 6 ko kowane shekara. Kar ka zanna haka baka taɓa gwada lafiyan idanunka ba, don in ka gwada in ba damuwa, kaga wanda yana da kyau sai ya gyara kyau shi da wanka. Ko da mene yake damunka a ido, in shuganka baya da kyau, ba abun da za su iya yi. Akwai da yawa daga cikin masu ciwon shuga wanda sun je wurin likitan idanu ko ba su gani mai kyau, ko suna ganin hazo-hazo, ko idanun yana ciwo, ƙarshen sun dawo da su wurin mu, sun ce sai shuga ya yi kyau tukuna. Muddin shuganka bai yi kyau ba, dole za ka na ganin hazo-hazo, dole wani lokaci ba za ka iya gani mai kyau a haske ba, dole wani lokaci za ka gani ba za ka iya karatu ba, especially waɗansu ma za ka gan ba za su iya karanta abin da yake wayansu ba. Duk wayannan alamomin ciwon shuga ne ya taɓa idanu. Amma yaya za ka kare kanka kar ciwon shuga ya taɓa idanu? Shine yafi muhimmanci. Na ɗaya shine dole ka gyara shuga, kuma ka gyara da wuri, don in ka bari shuga ya riga ya ma idanun damage, ko ka gyara nan da nan, ba zai taimaka sosai kamar yadda in ka gyara da wuri ba. So in kana da niyyar gyara shuganka, ka gyara shi da wuri. Na biyu, dole ka gyara BP, BP ka ya zama da kyau. Na uku, ka gyara cholesterol. Har in kana shan taba, don lafiyanka ka daina shan taba. Wayannan suna cikin abubuwan da za ka yi ka tabbatar cewa ita idanunka diabetes bata kawo mata illa ba. Amma har in kana delay, shuganka baya da kyau, kana ganin hazo-hazo, kana wasa da shi, a lokacin da ka yi niyya shuganka ya kyau don idanunka ya gyaru, wani lokaci damejin ya riga ya faru. Wanda idanun yanzu ya riga ya samu damuwa, dan Allah ku je ku gan likitan idanu. Za a haska cikin idanu a gani mene yake faruwa, glaucoma ne, ita yana ne, ko kuma ita ciwon shuga ta taɓa jijiyoyin idanu. Da wanda ba su da damuwa kuma dole ku je wurin likitan idanu a duba idanu. An so ana duba kowane shekara a gan lafiyan idanu. Inda lafiya ka gan da sauƙi. To ina ba da shawara ku lura da idanunku kar ciwon shuga ya kawo muku makanta.